ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko dai muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis, wanda yau ita ce ranar 18 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1445. Yau ita ce ranar 28 ga watan uku, shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan ‘yan uwa ba a mance ba, a jiya mun tsaya ne aya ta 47 a cikin suratu Ali Imran. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 48, faɗin Allah ta'ala: wa yu'allimuhu al-kitaba wal hikmata.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل، ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم، أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله، وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
To, har yanzu ma musaddiqan ba a ƙarasa.
ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم، وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم.
To, har yanzu muna nan akan kissa ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam a tare da mahaifiyarsa Maryam. A jiya mun ji wani abu al'ajabi wanda ya faru, wanda idan ba Allah ba, ba wanda zai iya maka. A ce mace ta haihu ba tare da namiji ba. Idan ba Allah ya yi haka din ba, kuma an ga tabbas ya faru ba, wasu ba za su yadda ba. Amma da yake Allah Allah ne, abin da ya so yake aikatawa a lokacin da ya so. Hata ita kanta Maryam ai ta yi mamaki.
Take cewa anna yakunu li walad, ko ta ina zan samu ɗa, walam yamsasni bashar, babu wani mutum da ya shafe ni, babu wani mutum da ya zo kusa da ni, ta yaya zan samu ɗa? Kawai sai muka ji labari cewa ga Annabi Isa tuni ma an ci gaba da ayyuka. Babu ko shakka wannan kissa an fara ba da ta ne a nan, amma an yi ƙarin bayani kaɗan a cikin Suratu Maryam, domin Allah ya sauke sura sukutum da ya kira ta Suratu Maryam. Allah ta'ala yake cewa wadhkur fil kitabi Maryama.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wadhkur fil kitabi Maryam, ka ambata musu a cikin wannan alqur'ani labarin Maryam mahaifiyar Annabi Isa. Idin tabazat min ahliha makana sharqiyya. A lokacin da Maryam ta janye jikinta daga mutanenta, sai ta koma gabashin masallaci nesa, ta janye kanta cikin mutane, ta koma can gabashin mutane, wato ta koma gabashin masallaci ya zama da tana nesa da mutane. Shine idin tabazat min ahliha makana sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaba. A inda ta je din ma sai da ta yi ƙoƙarin sama wa kanta wani abu na lullubi, bi ma'ana ta katange kanta, mutanen nata ba sa ganin ta. Domin yana daga cikin sha'anin mace ƙoƙarin ɓoye kanta daga maza. Idan ka ga mace tana ƙoƙarin bayyana kanta ga maza, kowane namiji tana ƙoƙarin nuna masa kanta, ko da aure za ta yi, wannan ba mata aure ba ce. Ana gane ba? Matar da take nesa tana ƙoƙarin kare kanta daga maza, tana ƙoƙarin nesa ta jikinta daga maza, tana ƙoƙarin katange kanta daga maza, wannan ita ce mata ƙwarai. To shine Allah ta'ala yake ba mu labarin abin da Maryam ta idin tabazat min ahliha makana sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaba. Haka ta riƙe katanga, labule, iyaka tsakaninta da mutanenta. To shine fa arsalna ilaiha ruha. Tana cikin wannan yanayi, Allah ta'ala ce sai muka aika mata da ruhin. Malamai sun yi maganganu daban-daban, amma dai magana mafi ƙarfi, Allah ya tura mata mala'ika Jibril. Yana zuwa, fatamassala laha basharan sawiyya, sai ya bayyana gare ta a matsayin cikakken mutum mai cikakken halitta, kyakkyawa, fari, balarabe, mutum mai cikakken halitta wajen tsawonsa, wajen kowane ɓangare, da ka gan shi kaga cikakken mutum. Fatamassala laha basharan sawiyya, mutum ne cikakke, mutum ne a tsaye kan cikakken mutum. Kawai sai ga shiga mutum. Ta san cewa ita kadai ce, inda ta zo, ta zo ne don ta yi nesa da mutane. Ta tafi inda za ta yi nisa da al'umma, kuma ta yi nisa da al'umma, ta yi ƙoƙarin sanya wani abu tsakaninta da su na shamaki. To abin da ya ba ta mamaki, kawai sai ga mutum ya bayyana a gabanta, kuma cikakken mutum, da an gan shi an ga cikakken mutum. Shine fatamassala laha basharan sawiya. Qala, sai ta ce inni a'udhu
قالت إني أعوذ منك إن كنت تقيا.
Inni a'udhu birrahmani.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Kasancewar mahaifiyar Annabi Isa Maryam alaiha salam mace ce, kamar yadda muka ji a Qur'ani, kamilalla, mace ce mai kamewa. Nan take abin da ta fara yi, ƙala sai ta ce inni a'udhu birrahmani minka, ina neman tsarin Allah mai rahama ya tsare ni daga kai, in kunta taqiya, in dai kai mutum ne na Allah kuma kana jin tsoron Allah, to yanzu ina gama ka da Allah, kuma ina neman Allah ya tsare ni daga abin da ka zo da shi. Domin ta yi zaton yana nufin ta da wani al'amari. Sannan kuma ta riga ta je inda mutanenta ba su gani bare su kawo mata taimako, kuma tana nesa, in ma ta yi ƙugi ba ji za a yi ba. To Sai ta yi ƙoƙarin haɗa shi da Allah. Wannan alama ce da ke gwada Maryam mahaifiyar Annabi Isa mace ce mai tsoron Allah. Kuma ya nuna cewa duk wani mutumin da ya tinkare ka da cutarwa, mafi girman abin da za ka mai shi ne ka haɗa shi da Ubangiji. In dai mai tsoron Allah ne, zai ci tsoron Allah ya ƙyale ka. Nan take ta ce, "Inni a'udhu birrahmani minka." Ina roƙon Allah mai rahama ya tsare ni daga abin da kake da shi na wata manufa mara kyau a zuciya. In kunta taqiya, in dai kai mai tsoron Allah ne. Qala, sai ce
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Qala, sai ya ce, inna ma ana rasulu rabbiki. Ki kwantar da hankalinki. Ni nan da kika gani dan aike ne daga wurin ubangijinki Allah. Inna ma ana rasulu rabbiki. Me ya kawo ni? Li ahaba laki gulaman zakiya. Allah ya aiko ni in baki da tsarkakakke, in baki da na ƙwarai, in baki da abin alfahari. Li ahaba laki gulaman zakiyya. Wannan shine abin da ya zo da ni, wanda kaga cikin wannan akwai alamu na kwantar da hankali. Na farko dai ya kira kansa ɗan aike, shi manzo ne na ubangijinta. Sannan ya zo ne ya kawo mata wata kyauta mai mahimmanci, wata kyauta mai girman gaske. Inna ma ana rasulu rabbiki. Ni ɗan aike ne, ɗan saƙo ne daga wurin ubangijinki. Ya turo ni in baki ɗa, ni ɗan aike ne in kawo miki ɗa mai tsarki. Ya balaki gulaman zakiya. Kala, sai ta ce, anna yakunu li.
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Kala, sai ta ce, anna yakunu li gulam. Ta ya za a ce ni zan samu ɗa? Ta ina zan samu ɗa? Ni dai ba aure gare ni ba. Walam yamsasni bashar. Babu wani mutum da ya shafe ni da sunan kwanciya, ba namijin da ya kusance ni. Walam aku baghiya, kuma ni ba karuwa bace. Ana ganewa? Ni ba mace bace wato wanda take ba da kanta ga maza. To ta ina zan samu ɗa? Ya haka za ta yi? Ba ni labari, tana cike da mamaki. Wannan al'amari akwai mamaki a ciki. Duk da dai ya kira Ubangiji, amma duk da haka abin da aka sani tsarin na Ubangiji shine a samu haɗuwar ɗa namiji da ɗiya mace don samar da ɗa a matsayin haihuwa. Idan ka cire Annabi Adam, kowa wannan hanya aka same shi. Haɗuwar ɗa namiji da ɗiya mace domin samar da haihuwa. Ta ce, to anna yakunu li gulam. Ita ina za a ce ni kuma in samu ɗa, walam yamsasni basharu, babu wani ɗan adam, ba wani mutum da ya shafe ni a matsayin namiji, walam aku baghiya, kuma ni ba mace bace mazinaciya. Qala, sai ya ce
قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
Qala kadhalika qala rabbuki. Sai ya ce yadda kika ji wannan magana, to haka maganar take, domin haka ubangijinki ya faɗa. Ubangijinki ya ce za ki haifi ɗa ba tare da uba ba. Kazaliki qala rabbuki, haka ubangijinki ya faɗa. Sannan wannan yaron da zaki samu, to yaro ne da aka aiko shi duniya. Walinaj'alahu ayatan linnas. Za mu sanya wannan yaron ya zama aya. Yaron zai zama wa'azi, zai zama gagara ba ɗau, zai gagari waɗanda suke jin su ne, to zai zama aya gare su. Yaro ne da zai gwada cewa lallai Allah Allah ne. Halittar wannan yaron da za a baki za ta tabbatar wa mai imani cewa lallai Allah Allah ne. Kazaliki qala rabbuki, haka ubangijinki ya faɗa, walinaj'alahu ayatan linnas. Allah ce za mu mai da shi zama aya ga mutane. Sai ce wa rahmatan minna. Sannan rahama ne daga wurin Allah, domin zai zama dalilin shigan mutane aljanna, zai zama dalilin shiriyar mutane, zai zama dalilin dawowar mutane daga bata zuwa kan shiriya. Kaga ya zama me? Ya zama rahama. Wa kana amran maqdiyan. Sannan kuma haihuwarsa al'amari ne da an riga an yanke, haka Allah ya tsara. Ana baki labarin abin da zai faru ne, ba ma shawarar ki ake nema ba.
Allah yana gaya miki abin da zai yi da ke a matsayin baiwarsa, a cikin ki zai sa yaron, ke za ki haifi yaron, kuma Allah zai mai da yaron abin da yake so ya mai da shi. Ke dai naki kallo da miƙa wuya ga tsarin Ubangiji. Wa kana amran maqdiya. To nan take kawai sai wannan mala'ika ya kama gefen zaninta sai ya hura iska. Gefen zaninta ya kama sai ya hura iska. Fa hamalat bihi.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا.
To yanzu an riga an wuce magana, aiki ya riga ya kankama, mala'ika ya ci gaba da aiki. Fa hamalatu, ana hura mata wannan iska sai ta ɗauki cikin Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Fa hamalatu, sai ta ɗauke shi wannan mai ciki. Eh, fantabazat bihi makanan qasiya. Ɗaukar cikin da ke da wuya, maimakon ta dawo gida sai ta ƙara nisa, don tana ganin wani abu ya same ta na aibu, abu ya same ta na tambaya, za a tambaye ta tambayar da ba ta iya ba da amsa. Da haka ko da ta ɗauki wannan ciki, fantabazat bihi, sai ta sake janye jikinta, ta tafi nesa, makanan qasiya, ta yi nisa ta tafi can. Kaga wannan yana ƙara nuna ma cewa duk mutum mai kunya in aka samu irin wannan yakan yi ƙoƙarin ya yi mai ya janye. Amma idan mutum bai da kunya, ana ganin abubuwan da ba su dace ba, amma mutum yana ture idanu saboda an riga an ɗebe kunya a cikin idanunsa. Wannan bai kunya ce. Fa hamalatu fantabazat bihi makanan qasiya, haka nan ta tafi da shi guri mai nisa. Fa aja al makhad.
قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
To yanzu ta fara yin maganganu da ke nuna akwai nadama, akwai damuwa tattare da ita. Eh, kala sai ta ce, ya laitani mitu qabala hada. Ina ma da na mutu kafin wannan rana. Ina ma da a ce Allah ya ɗauki raina ban ga wannan rana ba. Laitani mitu qabala hada. Ina ma da na mutu kafin wannan rana da zan ganni da ciki ba tare da miji ba. Laitani mitu qabala hada. Ka duba maganganun da aka faɗa. Amma duk da haka tana gudun maganar mutane. Laitani mitu qabala hada wa kuntu nisyan mansiya ko nasiyan mansiya. A ce na zama wanda ba a ma san ni ba, an manta da ni, labari na ma ya mutu gaba ɗaya, babu labari na, ba ni ba labari. Wa kuntu nasiyan mansiya. Sai aka ce
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت
Qalat ya laitani shi.
قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Wannan an zo turka-turka haihuwa ke ko? Yanzu an samu abin da ake ce ma naƙuda. Fa a ja a hal makhadu, sai naƙuda ta buge ta, sai naƙuda ta doke ta. A ina? Ila jiz'in nakhlati, a kusa da gindin wani dabino ko itacen dabino. Ana ganewa, kusa da itacen wani dabino. Daga daidai wannan wurin kawai sai naƙuda ta buga ta. Shine al-makhad ila jiz'in nakhlati. To shine take wancan magana, ya laitani mitu qabla hadha, ina ma da na mutu kafin irin wannan rana, wa kuntu nasiyan mansiya ko nisyan mansiya, in zama wanda an manta da ni gaba ɗaya. Na da ko.
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط إليك رطبا جنيا.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai ci gaba da koro yadda labarin ya gudana. Fanadaha min tahtiha, duk da kuma ta man tahtaha, sai ta ji kira daga ƙarƙashinta, daga kusa da ita a inda take wannan wato fama da naƙuda, sai ta ji an kira ta. Me kiran ke cewa? Kwantar da hankali ki, Allah ta zai, kada ki damu, a ƙarƙashin ki Allah ya sanya mafita, Allah ya sanya miki kariya, kada ki damu, ki kwantar da hankalinki, aikin gaba ɗaya ba ke ke yi ba, Allah ke yi. Wallahi ko a rayuwa idan ka ɗauka Allah ne kaɗai zai iya baka kariya, ka zauna lafiya. Ka ɗauka ba ka iya kare kanka, sai dai Allah ya kare ka. Shi ne ma'anar la haula wala quwwata illa billah.
Ka ƙara Allah, ba kai za ka yi aikin ba, aikin gaba ɗaya nawa ne ne? Na Allah. Babu yadda za a yi ka samu ɗaukaka a duniya sai ka samu mai an yi kanka, an yi maka ca. Idan ka tashi za ka kare kanka, duk wanda ya zage ka sai ka rama, duk wanda ya taɓa ka sai ka bi shi, duk wanda ya ma haushi sai ka mashi, ka ɗora wa kanka wannan. Amma idan kai banza da kowa, ka tinkari Ubangiji, sai a waye gari waɗanda suke faɗa da kai sai Allah ya haɗa su faɗa tsakaninsu. Ko ba haka ba? Sai ka fita lafiya lau ka zauna. Kuma a rasa ya kai fanadaha min tahtiha. Allah ta hazari cewa kada ki damu, kada ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Abinda ake baki umarni na gaba, wa huzzi ilayki bi jid'in nakhlati, ki girgiza wannan itacen dabino, tasaqatu alayki ko tusaqatu alayki, tasaqatu alayki, duk ruwa suna to ba su ta kawo saboda lokaci, ko dai tusaqatu alayki ko tasaqatu alayki rutaban janiya. Idan kika girgiza, dabino zai zubo. Itacen an ce busasshe ne, ba dabino, amma nan take Allah ya sa yayi ganye, yayi dabinon ya bushe, aka samu busasshe ratab danye, sannan kuma wanda yake ya riga ya bushe, duka Allah ya hada mata. Idan haka malamai suka ce babu wani magani, masana magani suka ce ba wani abin da ya fi zama magani ga matar da take naƙuda ko take kan haihuwa irin ta samu dabino ɗanyensa da busasshensa. Ana ganewa, dabino yana da tasiri a wannan lokacin. Amma yanzu neman ƙarin bayani ku je wajen masana magani na musulunci, za su yi muku ƙarin bayani. Nan take Allah ta'ala ce ta girgiza, dabino zai zubo mata, ta saqata alayki rutaban janiya. Idan ya zubo, fakuli.
فكلي واشربي وقري عينا.
Sai ya ce
فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما. فقولي إني نذرت للرحمن صوما ولن أكلم اليوم إنسيا.
Falan ukallima al-yawma.
فلن أكلم اليوم إنسيا.
Allah ta'ala ce idan kin girgiza dabino ya zubo, fakuli washrabi. Allah ce ki ci, ga ruwa nan kuma ki sha. Ki ci ɗanyen dabino, ki ci busasshen dabino kuma ki sha ruwa. Ana ganewa? Ai ko yanzu ka kai azumi, ka samu ɗan dabino ka jefa ka zuba ruwa, sai ka ji kamar duk wahalar duniya ta wuce. Ko ba haka ba? An kai azumi da kyar, duk lokacin da ka samu dabino ka ci kuma ka sha ruwa, ba abin da za ka riƙa ci sai dai zuwa. Eh, yau ya wuce sai kuma gobe. Allah ta'ala ya ba mu iko. Mun gode wa Allah da ya shar'anta mana azumi don mu samu lafiya. Allah da ya shar'anta mana azumi don mu samu lada, ya ba mu aljanna. Muna roƙon Allah ya karɓa mana kuma ya sa wannan azumi ya zama dalili na shigan mu aljanna. Yanzu Maryam mahaifiya Annabi Isa an ce mata fakuli washrabi, ki ci ki sha, wa qarri aina, ki samu nutsuwa. Domin da ci da sha ne lokacin da aka shiga wani yanayi ake samun nutsuwa. Ki ci ki sha, wa qarri aina, ki samu nutsuwa. Fa in ma tarayinna min al-bashari ahad. A hanyar ki ta komawa gida, in kika gamu da wani mutum zai tambaye ki, Maryam budurwa, ina kika zo da yaro, jaririn wani ne, ina kika? Idan wani ya ganki, fa quli, ki ce inni nazartu lirrahmani sawma. Ki ce na riga na yi wa Allah bakancan azumi, yau ina azumi, don haka mai azumi baya magana. Falan ukallima al-yawma insiya. A yau ba mutumin da zan magana da shi. Azumin su ba ci ba sha ba magana, mu kuma namu ana iya magana. Wani ma an ba shi damar magana har ya wuce gulma. Ba haka muke ba? A to ai dole a gaya mana halin mu ai. Ko ba haka ba? Ai dai dai ne suke kai azumi. Ba annabi ya gaya mana ya ce da yawa daga cikin masu azumi ba su da komai azumin sa illa ju, sai yunwa da kishirwa, saboda ya zauna na ta zagin mutane, na ta abin da ba da shi ba. Fa in ma tara inna min al-bashari ahadan, idan kin gamu da wani mutum, fa quli, ki ce inni nazartu lirrahmani sawman, na ɗauki azumi ga Allah mai rahama, falan ukallima al-yawma insiya, ba wanda zan magana yau. Fa atat bihi qaumaha tahmilu.
فأتت به قومها تحمله.
Eh.
قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
Ya ukhta.
يا أخت وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟
Allah ta'ala ya ce fa'atat bihi qaumaha tahmilu. Ai ko sai ta taho da jariri tana rungume shi. Yanzu an haifa Annabi Isa ko? Gashi an rungumo shi kuma an tunkaro wajen mutane. Kar ku manta, masallaci take zama dindindin. Masallaci ko matattarawa jama'a. Fa'atat bihi qaumaha tahmilu. Kafin ta iso, labari ya riga ta zuwa, ga Maryam can zuwa da yaro rungume. Ai ko aka taru, ɗan ina da gulma, ɗan ina da magana, ɗan na gani ban ƙyale ba, suka taru. Qalu, suka ce, ya Maryam, ko laqad ji'ti shay'an fariya. Ya ke Maryam, kin zo da abun faɗe, mutane ba ba da uzuri. Kin zo da al'amari mai girma, kin zo da al'amari abun faɗe, abun magana. Kin zo da magana, kin janyo magana. Ya ukta Haruna, ya ke ƴar uwa Harun, ma kana abuki ra'a sau'i. A iya sanin mu mahaifinki Imrana da dai ba mutumin banza ba. Mahaifinki ba mutumin banza ba ne. Wa ma kanat ummuki baghiya. A iya sanin mu mahaifiyarki ba karuwa bace. Ba ta ƙetare iyaka, na tsakiyar mace ce. Ya aka yi? Ba mu labari. Wani ba wai alheri yake kawo shi kuma wani abu ya faru a wani wuri ya zo ji. A'a, zuwa yake ga ina zai jona nashi sharri. Shi ma ya jona, wato kada dai ya je lahira sai ya dora kansa wata masifa. Ko kuna fahimta? Wani haka yake kawai dan ina da masifa. Ina zai samu matsala. Lakan ji ita shay'an fariya. Ya ukta Haruna, ma kana abuki rasu'i wa ma kanat ummuki bagiya. Fa asharat ilayhi. Sai ta nuna musu wannan jaririn, ta ce to gashi, idan kuna neman bayani, yau ba ranar magana ta ba. Fa asharat ilayhi. Sai ta nuna musu wannan yaro, wannan jariri Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kafin ta rufe baki, kalu suka ce kaifa
قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟
Suka ce ya za a yi magana da wanda yake fil mahdi, yana tsumman goyo, sabiyan ɗan jariri? Kin taba ganin inda aka magana da jariri? Yaro da bai yi hankali ba, jariri ne bai kai shekarun fara magana ba, mu ke muke tambaya, ba mu labari. Ka ɗauka yanzu kai aka kasa gaba haka, aka haƙaiƙaito maka, a ce an ka samu kewayewa na 'yan magana, kamar yanzu ne ka ce majamu'a ta 'yan jarida, ko ba haka ba? Da wani abu zai samu mutum na sharri a gidansa, sai ka ga 'yan jarida ɗaruruwa sun cika gida, suna nema su ƙone mai ido. Wai wani bai faru ne? Dan ba mu labari, ya aka ce kai, ya aka yi kaza? Tunda muke karatun nan, kun ga ɗan jarida ɗaya bai zo ba ko? Wallahi ba fata ba, da za a samu wani incident mara kyau a wajen karatun, wani abu ya faru, malam, za ka ga BBC, za ka ga America, wato kamar ka ce ƙungiyoyi ne na sharri, labarin sharri kawai suke nema wanda za ne. Tun daga shi muna ba da labarin alheri da Qur'ani, amma ba su zo sun ɗauka ba. Ba haka ba, ba su zo sun ɗauka ba. Gidajen talabishin kala-kala, ba wanda ya zo ɗauka. To inda wani sharri zai faru, suna rige-rige shigowa. Kai wani ko cin hanci zai baka dan ya shigo, dan ya nakalci wannan labarin zai baka. Fa ashara ilai. Sai Maryam ta nuna musu wannan yaro. Suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Ya za a yi magana da yaro ƙarami cikin tsumman goyo? To yaro ya karɓi magana, qala inni Abdullah.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Qala, sai ya ce inni Abdullah. Ni da kuke gani na tsumman goyo, ni din na jariri, ni bawan Allah ne. Inni Abdullahi. Ni bawan Allah ne. Kuma ni da kuka gani a tsumman goyo ba haka zo ba hannu ɗaya, hannu ake ci hannu su ko a'a, ataniyar kitaba. Allah ya haɗo da littafi. Mai wa'azi ne aka haifa. Eh, na zo wa'azi ne, wata alani nabiya. Kai yadda kun gani nan a tsumman goyon nan ko annabi ne ni.
Allah ya sanya ni manzo, annabi mai wa'azi. Ni bawan Allah ne, kar ku ce min Allah ba Allah ba ne, inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, ataniyal kitab. Allah ya turo ni, ya haɗo ni da littafi, wa ja'alani nabiyya, kuma ya sanya ni annabi ne ni. Sai ga ma ƙarin bayani.
وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Allah ya sanya ni yaro mai albarka, duk inda na sauka albarka ta sauka. Aina ma kuntu wa awsani bis salati. Allah ya mun wasiya kar in yi wasa da sallah. In riƙe sallah da daraja, waz zakati, in riƙe zakka da daraja, ma dumtu hayya. Matukar ina raye kar in sake da sallah, kar in sake da zakka. Kaga tun yanzu ya wuce wa'azi. Ya ce wa barran bi walidati, kuma ni da ko ganin nan jaririn nan da kuke magana jariri, to yaro ne ni mai biyayya ga mahaifiyarsa. Wa barran bi walidati, Allah ya ce in yi biyayya ga mahaifiyata mun ganta. Walam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Allah bai sanya ni mai tsaurin ido ba, shaqiyyan tababbe marashin arziki. Allah bai yi ni haka ba. Ɗa ne mai biyayya ga iyaye. Muna gane wannan? Kaga yanzu ya koma wa'azi kuma ya zama abun al'ajabi. Eh, walam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Qala, sai ya ce
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Allah ta'ala ya ce yaro ya ci gaba da wa'azi yana cewa wassalamu alayya, amincin Allah ya tabbata gare ni, yawma wulidtu wa yawma amutu, ran da aka haife ni ɗin nan, yau ɗin nan da na zo duniya da amincin Allah wa yawma amutu, ranar da zan mutu cikin amincin Allah zan mutu, wa yawma ub'athu hayya, ran da za a tashe ni da raina kuma a ranar alkiyama cikin amincin Allah.
Allahu akbar.
Eh, wa yawma ub'athu hayya. Kaga ai an gama duk wa'azin da ake nema. Wannan shine matakan da Annabi Isa ya zo duniya. Shi yasa Allah ce zalika Isa ibn
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Allah ta'ala ce wannan yaron Isa dan Maryam kenan, wannan jariri shine Isa dan Maryam da ake faɗi, qaulul haqqi, zancen gaskiya wanda kuke saɓani a ciki, kuke shakka. Ana ganewa, ana gaya wa Ahlul kitabi wannan magana ba mu mun same ta ne, amma labarin ana gaya wa waɗanda suke Kirista ne, Ahlul kitabi. Labarin Annabi Isa da suke gani nasu ne, sai ga labarin shi a cikin Qur'ani wanda babu a littafin su, don babu littafin da ya dalla dalla kamar Qur'ani, ba littafin da ya filla filla da bayani. Yanzu waye ba zai gane bayani ba? Saboda bayani ne a fili, kuma bayani ne mai kama hankali, kuma bayani ne da kaji ka san magana ce daga Allah, zance ne na gaskiya. Allah ya fara faɗi cikin suratu Ali Imran, amma bayani sai Allah ya datse shi, sai ya ɗauki labarin dungurungum sai ya kai shi suratu Maryam, sai Allah ya zuba bayani dalla dalla da yadda aka yi naƙuda, sai da Allah ya faɗi abincin da aka ci lokacin naƙuda, bayan an haife shi ne aka yi, ina aka shiga, ina aka fita, da wa aka yi magana, Allah ya ba da labari filla filla. Shi yasa ba a gama karanta waɗannan ayoyi ba a gaban Najashi face idansa yana cike da hawaye. Sarkin Habasha Annajashi ya ce wannan magana da na ji daga wurin da ita da littafin da ke wurinmu na Annabi Isa suna fita ne daga asali guda ɗaya. Wannan magana da wanda ke hannunmu asalinsu ɗaya ne, bi ma'ana mu da ku akan abu ɗaya muke, Ubangijinmu ɗaya ne. Wannan ya sa kuma ya karɓa addinin Musulunci ya musulunta ba tare da ya gama ba. Najashi a lokacin da ya rasu, Annabi yana Madina, ya ce yau sarkin ɗan uwan Najashi, ɗan uwanku musulmi Najashi yana ƙasar Habasha, Allah ya masa rasuwa, ku zo mu je fili mai masa sallah, shi ake ce masa salatul ghaib. Annabi ya masa sallah bayan ya rasu. Yana Habasha, Annabi yana Madina, kuma Annabi bai sallah.
Allahu akbar.
Ya ji gaskiya, ya yarda da gaskiya, ya karɓi gaskiya, kuma ya musulunta. Duk mutumin da zai tsaya Ya yi bincike akan musulunci, bincike na gaskiya, ƙarshe zai ƙare musulunta. Da zaran Kirista ya zo ya ce ka bashi kwafi na Alƙur'ani, ka ɗauki kwafi na translated Qur'an ka bashi. Translation and transliteration. Ɗauki ka bashi, ya karanta, ya duba. Mu saƙon mu a fili yake, ba ma rowa shi, kuma ba ma ɓoye shi, kuma ba ma jin cewa saƙon abin kunya ne gare mu. Ana ganewa yi shi ne abin da muke a kai, kuma mun yadda a duba, a zo a tattauna a kai. Idan mutum yana da magana a kai, ya zo ya same mu. Mu musulmai ne, wannan kuma shine musulunci, kuma shine labarin Alƙur'ani, wanda shine labarin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan Annabi Isa shine Allah ta'ala ya faɗa ya ce, wato Allah yana halitta abin da ya so, idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. To shi Annabi Isa Allah ne ya ce kasance, sai kawai ya kasance. Aka ce wa ciki ya kasance, ya kasance, kuma aka haife shi har aka zo matakin da aka zo. Sai Allah ta'ala ya ce wa yu'allimuhu alkitab. Allah ta'ala zai sanar da shi littafi, zai sanar da shi rubutu, wal hikmata, da hikima, wat tawrata wal injil. Idan Annabi Isa ya zo duniya, wannan yaron da za a haifa, ana gaya wa mahaifiyarsa Maryam, Allah zai sanar da shi littafi, Allah zai sanar da shi hikima, Allah zai sanar da shi at-taura, littafin magabacinsa Annabi Musa, sannan Allah zai sanar da shi Injila, littafin da za a bashi. Wa rasulan ila bani Isra'ila. Kaga can ya ce ni annabin Allah ne, amma bai ce manzo ba ko? To nan kuma sai Allah ya ce wa rasulan, kuma manzo zuwa ga mutanen banu Isra'ila. Ba ruwan Annabi Isa da ɗan Afirka, ba ruwan Annabi Isa da baƙaƙe, ba ruwan Annabi Isa da Larabawa. Annabi Isa an tura shi ne zuwa ga mutanen banu Isra'ila kadai. Wa rasulan ila bani Isra'ila. Idan ya je wajen banu Isra'ila zai ce anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Ni ɗin nan dan sako ne daga Ubangiji. Na zo muku da aya daga wurin Ubangiji. Na zo muku da sign, wato abin da za a gane girman Allah, abin da ba mai iya yi sai dai Allah. Ana ganewa? Shi ake cewa aya. Abinda ake ce gagara misali, abin da wani ba zai iya ba, ko ya so ya kwatanta, sai a ce to ya zama aya. Duk abin da wani ba zai iya ba, ko ya so ya kwatanta, to shi ake kiransa aya. To ya ce na zo muku da ainihin aya, sannan anni akhluqu lakum min at-tini. Ni ɗin nan ina mulmula muku daga tabo, zan mulmula muku tabo ka hay'ati tsairi, kamar yadda ka san siffar tsuntsu, tabo kamar siffar tsuntsu. Fa anfukhu fihi, sai in hura masa rai, sai in yi busa a cikinsa, fa yakunu tsairan bi idnillah, sai ya zama tsuntsu ko ya kama tashi da izinin Allah. Muna ganewa? Yana gaya wa banu Isra'ila, za mu ji dalili nan gaba. Yace na zo muku da aya, daga cikin aya zan ɗauki tabo in mulmula tsuntsu, tsuntsun ya fito, wato in mulmula tabon akan siffar tsuntsu. Yanzu haka ba kana samun wanda ya iya yin tsuntsu na tabo ba, amma nan ya tsaya ya hura mai rai ya tashi. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ya ce to ni idan na yi fa an fuku fihi, sai in busa masa, fa yakunu tsairan bi idnillahi, sai ya zama tsuntsu da izinin Allah. Daga cikin ayar da na zo da ita, wa ubri'ul akmaha, ina warkar da wanda aka haife shi makaho. Akwai wanda ya makance sakamakon rashin lafiya ko na yanar ido ko na wani ciwo da ake samu a rayuwa. Ana ganewa? To shi ya ce yana warkar da makanta. Mafi wuyan warkewa ita ce wanda aka haifi mutum da ita. Amma duk wata makanta da ba da ita aka haifi mutum ba, to ana iya samun maganinta, sai dai idan Allah bai haɗa ka da mai magani ba. Amma makanta mai wuya ita ce makanta wanda aka haifi mutum da ita. Sai ce wa ubri'ul akmaha, ina warkar da makaho wanda aka haifa da makanta, wal abrasa, ina warkar da kuturu, wa uhyi mauta bi idnillah, kai ina iya zuwa kabari in tashi matacce, amma duka da izinin Allah. Wannan shine matsalar da Kirista suka samu. Sun ɗauka Jesus yana performing miracle. Da kansa Jesus ya ce ni on my own ban taɓa performing any miracle ba. A ce wani only one miracle wanda Jesus ya yi.
Kawai abinda suke cewa halittar Jesus menene was out father ya zama shine miraculous. Miraculous. Shi na mafi zama mu'jiza. Alhali ga Annabi Adam ba uwa ba uba. Sai ka tambaye shi between the creation of Jesus din shi kansa da Adam, which one is more miraculous? Kai ma da ka gani ka sani wannan akwai uwa, wane ne ya fi zama abin al'ajabi? Wane ya fi zama abin al'ajabi? Amma matsala har yanzu muna ba Kirista uzuri. Da yawan Kiristoci ba su samu saƙon musulunci da kyau ba. Ba su samu ba. Muna da mutane irin su Dr. Hamza da ya rasu, Allah ji kansa, irin su Sheikh Yusuf Mabera a nan Najeriya, da yawansu wayanda suke comparative religion ba su da wani support daga musulmai, ba su da santoci na yi. Muna da Inyamurai sun musulunta da into comparative religion da su da mutanensu, ba mu support. Sai mutum ya yi wani rubutu da zai taimaki musulunci ya ta yawo da shi, a rasa wanda zai buga. Muna da rowa, muna da rowa ainihin magana ta gaskiya. Ana ganewa, in dai abin da ya shafi da'awa ne, muna da rowa sosai. Sai dai Allah ta'ala muke roƙo ba mu ƙarfin zuciya. Eh, tun da na tashi ba abin da na sani sai da'awa. Iya tashi na abin da na sani dai ba kasuwanci sai da'awa. Abubuwa da yawa zan iya gaya maka daban-daban akan da'awa. Idan ka je prison kunya za mu, ka je asibiti kunya za mu, duk inda ka shiga sai da mu ji kunya. Yana ce ƙungiyar Kiristoci sun kawo kuɗi asibiti, ƙungiyar kaza sun kawo kaza, kun ba musulmai ba. Wannan abun bakin ciki ne. Ya kamata mu ne muka san Allah. Kuma taimako ba a ce sai wanda yake musulmi ba. Me yasa Allah ya ce a ba wanda ba musulmi ba zakka idan ana sa ran zai musulmi? Me yasa? Allah ce wal mu'allafatu qulubuhum, da wa'inda kuke lallashin su. A dumbuzo a bashi, yana fama da talauci. A ɗauki naira 100, 500,000, miliyan 1, miliyan 2 a bashi. Wannan ba zakka ce da ake rabawa a musulunci. Allah ya ce masu arziki su fitar da wani abu a taimaki talakawa. Shine muka ga kai ma ya dace a baka don halin da kake ciki, domin kai mutum ne mai son musulunci, mai son musulmai, duk da dai ba musulmi ba ne kai, amma muna fata Allah ya kawo mana kai. Idan kana cikin musulunci ma abin zai fi haka, ko ba haka ba? Ana jawo shi wata rana sai ce zan yi min zan musulunta, zan musulunta. Wani bawan Allah, idan zan iya tunawa, Injiniya Aminu Tijjani, wani tsohon ma'aikacin Niger, yana da makwabci ba musulmi ba, Kirista ne, bai rabe, sai dai a gaisa, ya tafi aikin sa, wani tafi aikin sa. Wannan makwabcin nasa ya shiga wani irin hali na rayuwa, hali na matsi. A cikin haka matar shi ta tashi haihuwa, kuma aka ce za a yi CS. A wancan lokacin da daɗewa kuɗi ya sama da 100,000. Ina muku magana ta fi shekara 20. Kaga aka ce 100,000 a wancan lokacin ba ƙaramin magana ce. Bawan Allah nan ya ɗauki iyalinsa suka tafi wajen wannan mutum, yana nan ya ɗora hannu a kai, ya rasa abin da ke masa daɗi, bai da ko naira 10. Nawa ne kuɗin? Ya ƙirga kuɗin cas, ya biya kuɗin aikin aka yi. Duk abin da suka yi na suna shi ya biya, maganin matar shi ya biya, ya ɗauki nauyinsu gaba ɗaya. Da aka gama suna, mutumin nan sai ya zo da shi da matar shi da jaririn da sauran 'ya'ya, ya ce ya kai shi masallaci musulunta.
Allahu Akbar.
Kun ga da'awa ko? Da kyakkyawan hali. Mafi yawan waɗanda suka musulunta kyawawan ɗabi'u ne na manzon Allah. Da nunawa ya kamata mu zama masu halin ƙwarai tsakaninmu da Kirista. Sannan kuma mu zama muna tallata musu addini. Abinda irin su Dr. Zakir suke yi, Zakir Naik ko? Abinda suke yi, ai da ka kalla ka san da a wasu ta saba da tamu ta fuskar ci gaba. Wani lokaci ba masallaci za su ba, hall za a kama. Su raba takardu, su raba saƙonni a talabishin da rediyo cewa duk mai wani tambaya akan musulunci da ta dame shi, rana kaza, lokaci kaza, ya zo hall kaza. Su za su biya hall, za su ba mutane seat, za a ba su ruwan sha, a zauna a ta musu tambayar ta'annuti kafin a tashi mutum kaza su musulunta. Ba haka suke yi ba? Kai ka san ba ƙaramin kuɗi suke zubawa a da'awa ba.
Suna zuba kuɗi. Mu abin da yasa da'awar mu take samun tasgaro, abin da yasa da'awar mu take samun tasgaro hada ruwa. Ana ganewa? Daga waɗanda Allah ya musu wadata. Idan za a yi aikin addini, sai mutane suna ja baya. Abin da ake so ya yiwu sai ya kasa yiwuwa. Abubuwa da yawa, ƙauyuka da yawa na shafaɗin wannan. Za mu aje malami yana koyarwa a ƙauye, albashin sai gagara. Wani 10,000 ne. Yanzu haka a ƙarƙashi na akwai masu albashin 10,000, akwai masu 15,000, akwai masu 20,000, malamai masu koyarwa a ƙauye 10,000, amma sai 10,000 ta gagara, a ta tirka-tirka. A yi ta tirka-tirka. Shi yasa in ka je ƙauyuka mafi yawan, hatta nan Abuja, waɗannan mutane suna son addinin mu, amma an riga mu an farauce su. Kun gane wannan? An riga mu an farauce su. Amma duk da haka suna musulunta. Yanzu kamar abin nan, Muslim Professionals in Da'awa, ƙungiya mai yaɗa musulunci ko, suna ƙoƙari. Sai a je mutum 1,000, 2,000 sun musulunta. Tambaya shine, kuna da makarantar da za ku aje wa'innan converts kun yi ko wanda suka musulunta, za ku aje su na koya musu addini? Mun je ƙauyen Inyamurai, duk ƙauyen da sarki an musulunta. Wannan sarkin Buhari mai rasuwa yana ba mu wannan labarin, Allah ya ji kansa. Ya ce ya je kudu nan saboda mu'amala, saboda kyakkyawan ɗabi'a da shi da sarkin Kano suka je a lokacin. Mutanen suka ga mu'amala daga mutanen musulmai, sarkin Kano da sarkin Buhari. Sarkin Buhari na Abuja wanda ya rasu, Alhaji Musa Ijafaro. Eh, Allah ya ji kansa. Alhaji Musa Ijafaro wato musulmi ne na gaske mai tsayawa musulunci sai inda ƙarfin sai kare, da kuɗinsa, da lokacinsa, da ainihin mulkinsa. Alhaji Musa Ijafaro, Allah ya gafarta masa. Shi yake ba da wannan labari, ya ce bayan sun gama abin da za su yi na mu'amala, sai wannan sarki ya ce, to ba za ku tafi a haka ba. Me ya faru? Wannan abin da ya koya muku, wannan halin, muna so mu ma ku samu a ciki. Don haka dukkan mu mun shirya za mu musulunta gaba ɗaya mu mutanen garin. Garin gaba ɗaya da sarkin garin aka musulunta. Suka taho suka bar wasu musulunta, an bar musu masu koyarwa. A irin wannan yanayi, tsinto matasan za a tsinto matasan, mazansu da matansu, a zo da su Kano, Sokoto, Zamfara, a rarraba su a makarantu su hadda Qur'ani, a ba su ilimin musulunci, a sake jefa su gidajensu, kaga aikin da za su yi sai ya fi namu. Saboda wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qawmi. Allah ce ba mu taɓa aika wani manzo ba sai da harshen mutanensa. Ko ba haka ba? Idan aka wayi gari ƴaƴansu ne suka zo gare su, muna gane wannan? Ƴaƴansu ne suka zo musu karantarwa, sai sun fi ganewa fiye da idan sun yi karatu muka tura su, shikenan. Waɗanda muke iya biya musu har PhD, wasu a kai su Malaysia, wasu a kai su Saudiya da sauran wurare, su karatu a Sudan da duk inda ka sani ƙasashen musulmi, su gane musuluncin nan ashe ba ma na Hausawa ba ne, mu namu ne. Idan mutum ya karatu zai gane musuluncin nan kai ba naka na Allah ne, don haka baka bi shi ba a ciki. Sai kaga ya tsaya ya take yana musulunci da gaske. Amma haka ba za ta yi ba sai an kashe kuɗi. Sai an yi mai? Sai an kashe kuɗi. An taɓa zuwa ana neman da ake cewa a abin nan wurin marayu. Ana so za a ba da taimakon marayu. Sai aka same mu cewa idan muna da gidan marayu, abinci, kayan sawa da kuɗi da kuma muna da gidan marayu. Gaba ɗaya kakaf a ƙaramar hukumar a dai wancan lokaci ba gidan marayu, bare unguwar babu. Muna kallo aka koma da gudunmuwa, kuma muna da marayu. Suka ce marayu is unofficial, wato bai zama akan tsarin da ke yau da ka kuke yi, da ka kuke yi. To tunda da ka kuke yi, ba za a iya ɗaukar abu a bayar ba, ba saboda gidan marayu aka ba ba. Kuma gaskiya ne, ba mu da gidan marayu. Mutum nawa, shekara nawa ake kuka a sai gidan marayu? Ko ba haka ba? An daɗe ana kuka a saya mana. Mutum nawa Allah ya bashi arziki da zai iya siyan gidan marayu? Mutum nawa ne?
Inda nake faɗa mana, an gina mana masallacin Juma'a. An gina masallaci, an gina komai. A jikin wurin ga gida da muke so mu bai da shi gida na hadda Alƙur'ani, wanda mafi yawan ɗaliban nan marayu ne. Gida ne wanda za a yi hadda Ƙur'ani, yara za a kawo su hadda Ƙur'ani a mai da su garuruwansu, ya zama kamar gidan kwana tun daga makaranta. To ina ne za a killace yaron ya zama mun samu gida ya kai ɗaki takwas, kowane ɗaki da bayi da kicin, kaga za a iya zuba yara a ciki da gadajensu, kamar ya zama musu kamar me, kamar wurin kwana. Naira biliyan 10 aka nema a wannan gidan. Ina ga abin kusa shekara ana nema, har yau ba miliyan. Naira biliyan 10, naira biliyan 10 a sai wannan gidan. Kawai ka sai gidan ka danka, kai ka tafi ka dai ba da gidan cewa gidan ya zama na makaranta, ya zama na masallaci. Amma ya ne ya gagara, shekara da ana ta neman naira miliyan 10. Yanzu mutumin da zai iya ba da miliyan 10, ai kusan ba zai yi ba. Suna da yawa. Sannan a ɗaiɗaikunmu ai akwai abin da muke iya yi. Mutum nawa suke haɗa dubu ɗari ɗari su tada miliyan 10? Mutum nawa za su tada misali miliyan ɗaya ɗaya su tada 10? Mutum nawa za su tada kaza? Amma irin wannan sai a yi ta yi, a yi ta yi. Kai kana ganin wancan zai yi, shi ma na kallon kai ne za ka yi. Akwai abin da muna iya yi, kuma shi wannan ai sadakatin jariya ne. Iyayenka sun rasu, yi masu. Ko ba haka ba? Mahaifanka sun rasu, sa masu jari. A'a, suna da rai, sa masu jari. Sawa kanka jarin lahira. Mahaddatan Alƙur'ani ba ake magana, su ne za su kwana a gida, kuma nan za su yi karatun Ƙur'ani a ciki. Bayan sun yi a makaranta, su zo nan suna karanta Ƙur'ani. Gari ya waye su shiga aji su karatu, dare yi su zo nan su kwanta. In sun gama a ɗauke su a maida gida kuma a zuba su. Sadakatin jariya. Amma ina jin wannan, akwai ɗaya daga cikin wannan jawabin da na yi, aka tura shi kafafen sadarwa ta hanya ɗaya kawai, sama da mutum miliyan 20 nan 20,000 sun kalla. Miliyan 10, mutum 20,000 da suka kalla, nawa nawa za su yi haɗin miliyan 10? Wato kamar clip ɗaya, sama da mutum 20,000 sun ga clip, wato viewers kenan ko? Amma naira biliyan 2 cikakka ba ta fito ba. Miliyan 2 cikakka ba ta fito ba. Wannan zai gwada maka nisan yadda muka yi wajen takurewa. Amma kuma mu ne masu zargin wa shugabanni, ba haka ba? Muna zargin shugabanni, ba muna kare su ba ne ko da yaushe, amma dai wani lokaci mu kalli kanmu ya fi alkhairi akan mu ta kallon shugabanni. Idan muka kalli kanmu, mu ne za mu gyara, domin wa Allah ya lil insani illa ma sa'a. Mutum bai da komai a lahira sai abin da ya gabatar. Wa anna sa'yahu sawfa yura.
وأن سعيه سوف يرى.
Kuma lallai abin da mutum ya yi zai gani. A wani lokaci ma shugabannin da muke aibatawa ko muke yawan maganganu a kansu, a wasu lokuta sun fi mu tabuka. Ana ganewa? Ko dai a samu irin wancan matsala da ake cewa menene, rijiya ta ba da, rijiya ta ba da ruwa, guga ta me? Me ake nufi? Abin ya ɗanyi hangi kuke tabo hanyar a hanya. Ba ana samun haka ba? Ana samu. Rijiya ta ba da ruwa, guga ta me? Guga ta hana. Duk na yi mana bayanin abin da gwamnoni da suka ba da abinci da yadda ake abin da abinci. Akwai waɗanda in magana za a yi, za a fito da ayyukansu da yawa na alkhairi. Bari ba misali guda ɗaya. Na fi son in ba da misalin shugaba a wajen alherinsa, ya fi min daɗi. Ai malamai sun yi kiraye-kiraye a taimakawa mutane da abinci. Haka ne? Malamai sun yi kiraye-kiraye cewa ana yunwa. Shugaban ƙasa, duk da yadda ake ganin kurakuransa, ya fitar da abinci mai yawan gaske ta ofishin Alhaji Nuhu Ribadu, National Security Advisor ko Alhaji Nuhu Ribadu. Abinci mai yawa. Shi kuma daga cikin waɗanda ya ba, wanda na sani, ina faɗa abin da na sani. Akwai ɗaya daga cikin malamai, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna. Shi ma abincin ya zo hannunsa. Sheikh Asadus Sunna ko buhu ɗaya bai ɗauka ba, ya shigar a gidansa. Ya sa ido an aika abincin nan duk inda ya kamata a aika shi.
Buhu 10, wane da kai da jama'a ka. Buhu 15, wane da kai da jama'a ka. Buhu kaza, wane da kai da jama'a ka. Wanda wannan abincin na tabbatar hannun Abuja ya zo wurare da dama. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Ko da sun sa hotonsu a jiki, mu a wurin mu dai saboda Allah suka yi. Yawwa, akwai hotonsu a jiki, amma saboda Allah suka yi. Ana gane ai, mu a wurin mu haka za mu ɗauka, saboda Allah suka yi. Kuma za mu ce Allah ya saka musu alkhairi. Tunda wanda ya taimaka ya fi wanda bai yi ba, bai taimaka ba. Allah ya saka musu alkhairi. Mun ji cewa dan wata ma ya fitar da kusan abin nan 10 kg ƙwara miliyan 1 a rabar. Karfo ne can kawo. A'a, ina faɗan alherin da suka yi ne muka ci. Muna masa addu'a Allah ya biya su. Ana ganewa? Yawwa, duk wanda ya alheri muna jinjina masa ko muna masa addu'a. Da ba zama kaɗai ake ba a faɗi laifin mutane banda alkhairinsu. Idan suna da alkhairi, kaga yin haka sai a ambaci alkhairinsu kuma a yi musu addu'a Allah ya ƙarfafa gwiwarsu. Me yasa ake wannan bayanin? Saboda mu samu ƙwarin gwiwar taimako. Wannan taimako yana yin ƙaranci. Taimakon addini, taimakon al'umma yana yin ƙaranci. Allah ka sa mu ne za mu taimaki wasu. Allah ka sa mu ne za mu taimaki wasu. So don haka a gurguje ‘yan uwa, duk wa'annan mu'jizat Annabi Isa ya ambace su. Daga ƙarshe yake cewa wa unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Sannan zan iya ba ku labari na abin da kuke ci da abin da kuka aje a gida. Duk zan ba ku labari. Inna fi zalika la'ayatan lakum. Kun kusa a cikin wannan akwai aya gare ku in kuntum mu'minin, in kun kasance mu'mini. Wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati. Sannan kuma ni zan gaskata littafin da ya riga ni zuwa, shine at-taura na Annabi Musa. Wa uhilla lakum ba'da alladhi hurrima alaykum. Zan halasta maku, zan zo muku da sabon hukuncin halasci na abin da da an haramta muku. Shine wa uhilla lakum ba'da alladhi hurrima lakum, wani sashi na abin da bai aka haramta muku. E wajitukum bi ayatin min rabbikum, na zo muku da ayoyi daga Ubangiji. Fattaqullaha wa ati'un. Abinda ake nema, ku ji tsoron Allah, ya ku banu Isra'ila, ku yi mani biyayya, ku yi mani da'a. Eh, inna Allaha rabbi wa rabbukum, Ubangiji na shine Allah, Ubangiji ku shine Allah, fa'buduhu, ku bauta masa. Bauta wa Allah shi kadai, hadha siratul mustaqim, wannan shine hanya madaidaici. Shine me? Hanya madaidaici. Zan so mu fassara ayoyin nan, amma babu ko shakka lokacin ya riga ya ja ainu, musamman yau mun taɓa wani sashi na kissa da ita Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi wasallam. Ko akwai abin da zan rufe mana da shi. A wasu lokuta muna shigar da wannan bincika. Ce wani ai mazinaci ne, wani ai kaza ne, wani da kuke ga ai barawo ne, da kaga yana samun kuɗi, ai cuwa-cuwa suke yi a wurin aiki, shi yasa kaga yana samun kuɗi. Zargin juna da miyagun zargi. Eh, wani barawo ne, wani mazinaci ne, wani Hausa Fulani mun kware a kai. Eh, zargin juna da mugayen zargi waɗanda wallahi duk wanda ka ce wa barawo, duk wanda ka ce wa mazinaci, duk wanda ka kuskura ka zarge shi da mashayi ko wani abin da nassi ma ya faɗi hukuncin da za a yi ranar lahira da kai da shi Allah zai tsaye da ku. Sai ka faɗi inda ka ga yana zina, turmi da taɓarya, in ba ka da shi ka shiga uku. Wallahi azim. In dai baka gani ba kuma ba ka iya kawowa, to ka shiga uku. Idan kuma kai fitinanne ne, sai ka bi shi mami market yana shan giya, ka ɗauko bidiyon shigo hoton shi. Shi kuma Allah ya ce wala tajassasu. Allah ya ce kada ku bi kwakwafi, kada ku bi diddigin wani, wala yaktab ba'dukum ba'd.
ولا تجسسوا.
Allah ta'ala ya ce kar ku riƙa bin diddigin juna. Har ka je ka bi wani, ka biya kuɗi a sa kyamara a nuno shi a wani wuri yana shan giya don ka ɓata shi a siyasa. Za ka yi wa Allah bayani. Wani ma ya je ya ɗauko hoton wani inda yake guda, duk wanda ya shige lungu yana saba wa Allah, alamun yana da sauran tsoron Allah shi yasa ya ɓoye. Wanda ya iskance ai bai ɓoye ba. Ko ba ka gane ba? Sannan wanda ya yaɗa bidiyon wani yana shan giya ya fi mai shan giya zunubi.
Wancan ya sha giya, shi da Ubangiji ya tuba, ko ya yi zina ya tuba, kai kuma ka ɗauka ka ɗora ta a social media. Duk ran da wani ya kalla, za a ba shi zunubi, a baka zunubi, a ba shi zunubi, a baka zunubi. Allah ya tsare mu da mummunan zargi. Daga cikin halin da Hausawa suka kware a kai, akwai mummunan halin hasada. Hasada, idan za a ce kuna unguwa, mota ta wuce ta wasu mutane, mota 10, idan ɗaya ta wuce ta mutanen ita za a sa biyu. Yanzu ka ga wani irin motar da yake hawa, ai da kake ganin sa, ha kai ne ka ga mutum. Hasada, riga, riga muna hasada da ita, riga Hausa Fulani, muna bakin ciki wani canza riga. Wani ba saboda abin ya taba shi sai ya kama riga yana cewa wannan ya ina ka same shi ba gaskiya. Annabi ya ce min husnul islamil mar'i tarku ma la ya'ni. Yana daga cikin kyawun musulunci musulmi ya bar abin da ba ruwansa, ya janye daga abin da ne ba ruwansa. To amma ina ai wani da kaga yana hawa irin mota kaza, yanzu ma hular shi kuɗin ta kaza ne, idan ka haɗa hular shi da rigar shi da wandon shi da takalmin shi za su yi kaza. Raskwana uban lissafi, ka san kuɗin rigar shi, ka san na hular shi, ka san inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye aike ka? Wannan yana daga cikin hasada, bakin ciki da juna. Da za a ɗau ɗan uwanmu a bashi muƙami, sai mun yi kamar mu kashe shi. Ka duba irin achievements da aka samu a ƙarƙashin Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Duniya Turawa sun ce ba a taɓa yin Minister of Communication da ya yi aiki irin Pantami ba. Turawa haka suka faɗa, report yana nan, ba a taɓa samun wanda ya tara wa gwamnati kuɗi ba irin abin da Pantami ya yi. Ya ba da mamaki, ya yi aiki da ba taɓa yin irinsa ba. Amma tun da ustazu ne, malami ne, yana ƙala Allah ƙala Rasulu, gaba ɗaya muka ɗauki ƙahon zuƙa muka sa mai saboda hasara. Ta yaya za a ce anakan lahu yana hawa jim? Ka ji hasada, a to ɗan wasu ma ya rawa bare ɗan makiɗa. Ɗan wasu ma ya yi rawa bare ɗan makiɗa ɗan nagada. Wani ma ya hau mota bare mutumin Allah. Ya karya da shi tun da Allah ya yarda. Professor Isa Ali Pantami tun da ya samu minista, kai tun yana NITDA bai taba aje karantarwa ko na kwana ɗaya ba. Ya ci gaba da karantarwa yanzu haka, ba gaibu na sani ba, amma a abin da muka sani yana can wajen tafsiri, yana tafsirin Qur'ani, kuma digital tafsiri ma, kuma ana ba mutane ilimi. Har yanzu ba a daina ba, ayyukan musulunci kuma daban-daban yana yi. Amma saboda bakar hassada, ka samu wasu Fulani yadda muke, Pantami kaza, Pantami kaza, Pantami kaza. Idan ba mu daina wannan bakin hali na hassada ba, babu inda za mu. Daga cikin inda Bahaushe ya kware jama'a akwai gulma. Gulma, gulma Hausa Fulani, mutanenmu da ku nake magana, mu yi ƙoƙari mu samu sana'a. Sana'a, ɗaya daga cikin magabata ce kada ka yadda a same ka sai a wuri biyu. Ko wurin da kake bautan Ubangijinka, ko wurin da kake neman abin da za ka rufe asirinka da duniya. Idan ba nan aka same ka ba, wuri na uku ba mai kyau. Ba ka wajen ibada, kuma ba ka wajen me? Ba ka wajen sana'a, kana wajen me? Sa ido, sana'ar banza. Gulma, ita kuma matsalar gulma ba ta wuce ba, in dai ka yi gulma sai ta kai lahira. Can ne za a warware ta. Ai kaga matsala ce. Don haka ina kira ga kaina da ƴan uwana musulmi, musamman waɗanda muke magana da wannan yare Hausa Fulani, mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara halinmu, mu so juna, mu rungumi juna, mu yi aiki da wannan alƙur'anin da Allah ya saukan mana, mu bibiyi alkhairin da yake cikinsa, mu yi wa juna fatan alkhairi, mu yi wa juna zaton alkhairi. Kada mu riƙa bibiyar juna da sharri. Allah muke roƙo ya gyara zuciyarmu. Insha Allah ta'ala, saboda yanayin lokaci a nan za mu tsaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Kafin mu tashi, akwai babban rashin da aka yi a ɓangaren shi ciyaman na masallaci. A jiya ɗaya daga cikin ‘yan uwansa mata, Allah ta'ala ya mata rasuwa. Muna roƙon Allah ya gafarta mata. Ana cikin wannan yanayi kuma Allah ta'ala ya kawo wani ibtila'i na gobara Wuta ta tashi cikin waɗanda suke wajen rasuwa ɗin, kuma mutum biyu mata Allah ya musu rasuwa. Duk gaba ɗaya mu rungumi wannan a matsayin ibtila'i. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗannan bayin Allah, muna roƙon Allah ya gafarta musu. Waɗanda suka yi shahada, muna roƙon Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin shahidi. Allah ya gafarta musu. Allah ta'ala muke roƙo ya ba ƴan uwansu da dangin su haƙuri na irin wannan rashi. Allah ta'ala ya ba su haƙuri. Allah ya gafarta musu, ya sa aljanna ce makomarsu. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yau, muna roƙon Allah ya gafarta musu, ya yafe musu, ya sa aljanna ita ce makomarsu. Mu da muke da sauran numfashi, muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi ranmu lokacin da muke musulmai masu imani. Allah muke roƙo ya karɓi ranmu a lokacin da muke musulmai masu imani. A madadina da sauran ƴan uwa duka, muna miƙa saƙon ta'aziyya ga shi ciyaman da ƴan uwansa da danginsa akan wannan rashi. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta wa waɗannan waɗanda suka riga mu, kuma Allah ta'ala ya azurta mu da cikawa da imani.
صلى على النبي الكريم.